بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center a nan Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 29 ga watan Jumada Athaniya, wata na shida a jerin watanni na Musulunci, bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1442, wanda kuma shine ya dace da lissafin Nasara 12 ga watan Februari, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2021, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A makon da ya gabata mun tsaya a aya ta 228. Yau kuma insha Allah za mu tashi a aya ta 229. Allah ya ce: "At-talaqu marratan."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "At-talaqu marratan." Saki wanda ake kome a ciki guda biyu ne. In ka saki matarka saki ɗaya, za ka iya yin kome, ma'ana za ka iya dawo da ita matuƙar ba ta gama iddanta ba. Kamin ta gama idda, shine jini uku ko tsarki uku, to in kana buƙatar mai da ita, to kana da dama na ka mai da ita. Wannan ɗaya kenan. In ka sake ka sake ta saki na biyu, shi ma za ka iya yin kome, za ka iya dawo da ita kamin iddanta ya ƙare. To shine Allah ya ce, to saki wanda ya halatta a yi kome, to saki biyu ne, ɗaya, biyu. In ka ƙara na uku, to ba kome, sai ta auri wani namiji daban, ya sadu da ita, sannan ya sake ta, sannan za ka iya aurenta in ta so. To shine Allah yana mana bayani dangane da yaushe ne ya halatta a yi kome. Sai ya ce to a saki ɗaya ko biyu ya halatta a yi kome. In ya wuce biyu, to ba kome, kamar yadda ayan gaba za ta bayyana. Ma'ana in ka sake ta sau uku, to shikenan an gama, kuma ka sake rabuwa da ita, shikenan, sai ta auri wani namiji daban. To shine Allah ya ce, "At-talaqu marratan." Saki wanda ake yin kome, wanda ya halatta a yi kome a ciki, to marratani, sau biyu ne kacal. Daga nan sai Allah ya ce, "Fa imsakun bi ma'rufin." Imma ya riƙe ta ta hanya sananniya, ta hanyar da shari'a ta shar'anta, ya kyautata mata, ya ci gaba da zama da ita. Ma'ana bayan ya yi mata saki ɗaya, yana iya ya dawo da ita, ya ci gaba da zama da ita. Haka ma in saki na biyu ne, in ya so zai iya dawo da ita Ya ci gaba da zama da ita. To shine Allah ya ce fa imsakun bi ma'ruf, imma ya ci gaba da zama da ita ta hanyar da ta dace, ba tare da zagi ba, ba tare da duka ba, ba tare da musgunawa ba, ya ba ta haƙoƙinta kamar yadda muka yi bayani satin da ya gabata, duka haƙoƙinta ya ba ta. In baya so kuma fa au tasrihun bi ihsan, ko kuma ya rabu da ita ta hanyar da ta dace. In ma ka riƙe ta da kyautatawa, in ma kuma ka rabu da ita, ai ɗayan biyu. Amma kai baka riƙe ta ba, sannan kuma baka sake ta ba, kana ta zaluntanta, wannan baya halatta. Allah ya ce lallai ai ɗayan biyu, in kana son ta to ka kyautata mata, ka ba ta haƙoƙinta, kuma baka son ta sai ka rabu da ita ba tare da ka ci mutuncinta ba, za ta samu wani. Allah ya ce in ma sun rabu, Allah zai haɗa kowa da alherin alheri. Fa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati, idan sun rabu ma Allah zai ba wa kowa rabonsa. To sai ayi ɗayan biyu, ko ka riƙe da kyautatawa ko kuma ka sake ta da kyautatawa. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya fassara wannan ayan sai ya ce hadhihi al-ayatul karima rafi'atun lima kana alayhi al-amru fi ibtida'i al-islam min anna ar-rajula kana ahaqqu bi raj'ati imra'atihi wa in talaqaha 100 marra ma damat fil 'idda. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ya ce wannan ayan ta zo ta ɗauke duk wani wulaƙancin da ake yi wa mata, duk wani zalunci da ake yi wa mata a farko farkon musulunci da kuma kamin musulunci. Wannan ayan sai Allah ya yaye wa mata, ya ba wa mata haƙoƙi. A da farkon musulunci da kuma kamin musulunci ya halatta mutum ya yi wa matarsa kome matuƙar tana cikin idda, bata gama idda ba, to ya halatta ya yi mata kome ko da ya sake ta sau 100, ko sau 100 ya sake ta. To sai maza suna zaluntar mata, shikenan kamin iddanta ya ƙare sai ce ya dawo da ita, bayan wani lokaci kuma ya sake sake ta, kamin ta gama idda kuma ya ce ya dawo da ita, ya yi ta wasa da hankalinta. Haka suke ta yi, suke ta yi, suna ta haka, suna ta haka. Daga ƙarshe sai Allah ya sa doka. Allah ya sa doka, saki da za ka yi kome so biyu kawai, so biyu. Allah ya taƙaita abun guda biyu, ba kamar da ba iyaka ba, da babu iyaka, ko so 100 ne babu iyaka. An ɗauki dama ana zaluntar mata. To sai Allah ya tausaya wa mata, ya sa doka, ba ka iya komar da matanka, ba za ka yi kome ba sai a saki ɗaya ko biyu, shikenan. A saki na uku ba kome, sai ta je ta auri wani namiji ya sadu da ita, ya sake ta, sannan sai ka zo ka shiga cikin layi. In ta zaɓe ka to shikenan, in ba ta zaɓe ka ba shikenan. To shi yasa al-Imam Ibn Kathir ya ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya dubi irin azaban da ake yi wa mata, to sai Allah ya taƙaita kome a saki biyu kawai. Kayi ɗaya kame da ita, kayi biyu kame da ita, to shikenan. In ka ƙara na uku ba kome, ba kome. To shi yasa Ibn Kathir ya ce wa abaha raj'ata fil marra wathintain, ana yin kome a saki ɗaya ko biyu kawai. In ya kai na uku shikenan, in ka ƙara na uku kan ba kome, sai ta auri wani namiji daban. To shi yasa Ibn Kathir ya ce wa abanaha bil kulliyya fi thalitha, in ka ƙara saki na uku to ba komawa kuma, ta haramta a gare ka, sai ta auri wani namiji daban. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce at-talaqu marratan, saki da ake yin komai dai guda biyu ne kacal. To shine hadisi ya tabbata daga Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu. Zaka samu hadisin din a cikin sunan na Abu Dawud, hadisi na 2195, da kuma sunan na Nasa'i, hadisi na 212. Hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu.
Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce a da mata suna shan wahala sosai a hannun mazaje. Mutum ya yi ta wasa da mace, ya yi ta zaluntanta. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya taƙaita abun a saki ɗaya ko biyu kawai shine ake komai. Akwai hadisi mai kama da wannan daga Hisham ibn Urwa. Za ka samu hadisin shi ma a cikin Sunan at-Tirmidhi, hadisi na 1192, a cikin Muwatta Malik hadisi na 588. Hadisin Hisham ibn Urwa radiyallahu anhu ya ce anna rajulan qala limra'atihi la utalliquki abadan wa la uwiki abada. Wani mutum ya ce wa matansa wai ba zai sake ta ba kuma ba zai zama na kyautatawa da ita ba kuma ko ɗaya ba za a yi ba, ba zai sake ta ta huta ba, ba zai zama na kyautatawa kuma zama na alheri da ita ba kuma, sai dai zama na musgunawa, na wulaƙantarwa kawai shine abin da za a yi. Matan ta ce to yaya zai kaifa zalik? Matan ta ce to ya za a yi haka, ya za ka yi? Sai ya ce utalliquki hatta idza dana ajaluki raja'tuki. Ya ce to yadda zan yi, in na sake ki sai in bari dab da iddanki zai ƙare, saura ƙiris iddanki ya ƙare, to sai in dawo da ke, sannan kuma sai in sake in sake ki kuma, in iddanki ya kusan ya ƙare sai in dawo da ke, haka zan yi ta yi ba iyaka. Matan ta je ta kai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, take sai Allah ya saukar da wannan aya cewa saki da za a yi kome biyu kawai, ka yi ɗaya ka yi biyu shikenan an gama. Akwai hadisi mai kama da haka, yana kama da haka amma akwai ɗan ƙarin bayani kaɗan. Za ka samu hadisin din a cikin Musnad na Imamu Ahmad, sannan al-Imamu Qurtubi ma ya kawo hadisin a cikin tafsirinsa. Hadisin Hisham din da har yanzu cewa kana rajulu ahaqqu bi raj'ati imra'atihi, cewa mutum zai iya ya dawo da matansa ko sau nawa ya sake ta, matuƙar bata gama idda ba dai zai iya ya dawo da ita. To saboda haka da aka samu wani mutum matarsa ta fusatar da shi, to sai ya rantse ya ce to daga yau ba za ka ji daɗin zama da ni ba, kuma ba zan sake ki ki huta ba. Yadda zan yi idan kin kusan gama idda sai in dawo da ke, sai in sake in sake ki kuma, sai idda ya kusan ƙarewa in sake in dawo da ke. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya, ya yi bayanin cewa saki dai da ake kome so biyu ne kawai. Al-Imam al-Hakim a cikin Mustadrak nashi, al-Mustadrak ala Sahihain na al-Imam al-Hakim, ya kawo wani hadisi daga Nana Aisha radiyallahu anha. Nana Aisha radiyallahu anha tace lam yakun lit-talaqi waqtun. Nana Aisha tace a da saki ba iyaka. Yutalliqu ar-rajulu imra'atahu thumma yuraji'uha ma lam tanqadi al-idda. Mutum zai saki matansa matuƙar bata gama idda ba yana iya dawo da ita, ya sake ya sake ta kuma matuƙar bata gama idda ba za ta iya dawowa wajen shi. To Nana Aisha ta ce to sai ga wani mutum ya zalunci matansa zalunci mai tsanani, ya ce wa matar wallahi la'atrukannaki, ko kuma wani riwayan wallahi la'atrukannaki la ayyiman wala zata zaujin. Faja'ala yutalliquha hatta idha kadat al'iddatu an tanqadi'a raja'aha fa fa'ala dhalika miraran. Sai aka samu wani miji yana zalunta matansa, ya rantse ya ce to ni dai ba zan sake ki ki zama bazawara ba, ballanta ma wani ya aure ki, sannan kuma ba za ki ji daɗin zama da ni a matsayin miji ba, ba zan dinga taɓa ki ba.
Sannan kuma ba zan sake ki ki je ki auri wani ba, za a yi ɗayan biyu ba. Yadda zan dinga wulaƙanta ki shine duk lokacin da na sake ki, dab da iddan ki zai ƙare sai in mai da ki, sannan in sake in sake ki kuma idan iddan ki ya kusan ya ƙare sai in mai da ki. Nana Aisha ta ce fa fa'ala dhalika mirara, yayi ta yin haka, yayi ta yin haka, yayi ta yin haka. Wannan matan ta kai kukanta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to daga yau ga sabuwar doka, duk wanda ya saki matarsa ɗaya to yana da ikon ya dawo da ita matuƙar tana cikin idda, bata gama jini guda uku nan ba. Sannan in an sake samun wani saki kuma yana da dama ya sake ya dawo da ita matuƙar bata gama jini guda uku ba. So biyu kacal, dama so biyu in ji Allah. Idan an yi so biyu Allah ya ce to in ma ya ci gaba da zama da ita, in ma kuma ya rabu da ita. Mana in ya sake ya rabu da ita karo na uku kam ba dawowa, ba dawowa. Shi na Aisha ta ce fa waqata talaqa thalatha, sai Allah ya taƙaita sakin din uku kawai. Guda biyu na farko ana iya yin kome, uku na ƙarshe babu kome. Wanda za a yi kome a ciki guda biyu, ɗaya, biyu, shikenan. In an ƙara na uku ba kome. Nana Aisha ta ce hatta tankiha zawjan ghaira, kamar yadda Allah ya faɗa, har sai matan ta je ta yi sabon aure, mijin ya sadu da ita, sannan ya sake ta da zaɓinsa, ba wai an haɗa baki ba, kamar yadda za mu zo mu ji hadisai dangane da haɗa baki baya halatta. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to idan aka yi saki biyu, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Bayan an yi saki ɗaya ya dawo da ita, aka sake yin saki na biyu ya dawo da ita, to kana da zaɓi. Allah ya ce in ma ka ci gaba da zama da ita ta kyautatawa, ta hanyar kyautata mata, ba ta haƙoƙinta, in ma kuma ka bar ta ta tafi. Za a yi ɗayan biyu. Mana idan aka yi saki na uku nan to shikenan fa, an yi saki na uku kuma baka dawo da ita ba har iddanta ya ƙare, an yi saki na uku, an yi saki biyu, an sake an yi saki na uku. To saki na uku nan in kai garaje iddanta ya ƙare baka dawo da ita ba, to shikenan fa an gama, ba dawowa kuma, sai ta auri wani namiji daban, kuma sai da yaddanta da sabon ɗaurin aure. To wannan sai nuna kenan ashe musulunci ya ba wa mace haƙoƙinta, ya ƙwato wa mace haƙoƙinta da ana zaluntar mace sosai. Ka duba irin hadisan da muka karanta yadda ake zaluntar mace, ba zai sake ta ta huta ba, ba zai riƙe ta ba kuma. To shine a nan Ali ibn Abi Talha ya kawo hadisi daga Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ya ce idza tallaqa ar-rajulu imra'atahu tatliqatayn falyattaqillaha fi dhalika, ay fi thalitha. Abdullah ibn Abbas ya ce idan mutum ya saki matarsa saki biyu to ya ji tsoron Allah, kada saki na uku ya faru. Lallai ya riƙe ta ta kyautatawa. Yace fa imma an yumsikaha bi ma'rufin fa yuhsina sahabataha aw yusarriha bi ihsanin fala yadhlimha min haqqiha shay'a. Yace to ayi ɗayan biyu, imma ya ci gaba da zama da ita ta hanyar ba ta haƙoƙinta, kar ya zalunce ta, imma kuma ya bar ta iddanta ya ƙare. In ya bar ta iddanta ya ƙare a saki na uku, to shikenan shi kam idan Allah ya jarabce shi da son ta ma shikenan babu magana ya dawo da ita, an gama. Wanda za a yi kome ɗaya, biyu, in an yi na uku to da yi maza maza ya yi kome kamin jini ya yanke. In ya sake jini ya yanke a saki na uku to ba kome kuma. To bayan Allah ya shimfiɗa ƙa'idoji na saki, cewa sakin da za a yi komai ɗaya ne ko biyu, to sai Allah ya yi wani bayani. Allah ya ce wala yahillu lakum, baya halatta a gare ku Ku mazaje, bai inganta a gare ku ba, baya halatta a gare ku an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, ku karɓi wani abu daga cikin abin da kuka bawa mata. In ka saki matanka, bai halatta ka ƙwace abin da ka bata ba, baya halatta. Ila da ka saya mata mota, to ba za ka ƙwace wannan motan ba. Ka sayi akwatuna, ila ka saya mata gida, ka saya mata filaye, to duk abin da ka bata kar ka ƙwace. A cikin suratul nisa Allah ya yi bayani. Allah ya ce wa kaifa ta'khudunahu, ta ya za ku ƙwace? Wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Allah ya yi fada sosai, ya ce bai halatta ku ƙwace wani abu ba. Ka saki matanka, to shikenan, babu maganan ka ƙwace abin da ka bata. To shine Allah ya ce wala yahillu lakum, baya halatta a gare ku an ta'khudhu, ku ƙwace, mimma ataytumuhunna shay'an, ku ƙwace wani abu daga cikin abin da kuka ba su. In kun saki mata, to bai halatta ku ƙwace wani abu daga cikin abin da kuka ba su ba. Lallai ku bar musu, kar ku ƙwace komai. Abin da ake so ma ka ƙara mata ne. Akwai abin da ake ce masa wato tamattu. Allah ya ce famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. In kun saki mata, ku ba su wani kaso na kuɗi wanda ake ce masa danna ƙirji. Yanzu ka fusatar da ita da saki, to sai ka duba irin rabin miliyon haka, sai ka ce to aje haƙuri da wannan. In kai talaka kuma, to ko dan 100,000, 50,000 ka bata. Ba batun ka ƙwace abin da ka bata ba fa, a'a, ka bata wani kuɗi. Kaga za ta lallaba da wannan kuɗin kamin ta samu wani miji. To shi yasa a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce baya halatta ku ƙwace wani abu da kuka ba wa matanku bayan kun sake su. Shine Ibnu Kathir ya ce la yahillu lakum an tudajiruhunna wa tudayiqu alaihinna litaftadina minkum bima ataytumuhunna min al-asdiqati. To Ibnu Kathir ya ce akwai wata hanya kuma da mazaje suke yi. Baya son ya saki matansa kyauta, shine fa baya son matan nan, shine baya son ta, ya gaji da ita. To a maimakon ya sake ta, a'a, ba zai sake ta kyauta ba, a'a, sai ya dinga musguna mata, ya dinga takura mata, sai ta ji cewa gara ta fanshi kanta daga wajen shi. Wani idan yana son ya saki matarsa, ya sake ta haka kawai ta tafi, a'a, baya so. Yana so matan ne ta yi hulɗi, mana ta fanshi kanta a wajen shi, mana ta mayar masa kuɗin da ya kashe a lokacin da zai aure ta. To wani haka yake yi. Allah ya ce kar ku yi haka, wannan ɗin zalunci ne. To wanda na faɗa da farko, abin da ka bata ɗin ba za ka ƙwace ba, sannan ba za ka yi wani dabara na ka dinga musguna mata don ta nemi saki da kanta. To in ita ne ta nemi saki kuma, kaga hul'i ne za a yi, ma'ana za ta mayar maka da abin da ka kashe lokacin aurenta, shine sadaki. To Allah ya ce kada ku yi haka. In kai ne ka gaji da ita ba, kana son ka sake ta, to ba za ka nemi ta baka wani abu ba. To shine anan Ibnu Kathir ya nuna cewa kada mazaje su yi dabara na musgunawa mata saboda waɗannan matan su fanshi kawunansu, su bayar da wani kaso na dukiya domin a raba auren. To baya halatta a yi haka. Sai al-Imam Ibn Kathir ya kawo ayan da na kawo ɗazu, aya ta suratul Nisa, aya ta 19. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce baya halatta ku takurawa matan nan don ku ƙwace wani abu na dukiyan da kuka ba su, kada ku yi haka. In kai ne kake da bukatan ka sake ta, to baya halatta ka takura mata don ta fanshi kanta, baya halatta. Amma idan ita ne take bukatan saki, kai kuma kana bukatan zama da ita, to anan ne za ta yi hul'i, za ta mayar maka da dukiyar da ka kashe domin ka samu ka auri wata. To shine anan al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce za mu duba mu gani wa yake bukatan sakin ne, miji ne yake buƙata, to shikenan ya sake ta ba tare da ya nemi A bashi wani abu ba. Idan kuma ita ne take neman saki, to nan ne za a yi kul'i, za ta mayar da dukiyan da miji ya kashe a lokacin auren. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce amma akwai wani hanya da ya halatta miji ya nemi matarsa ta biya shi kuɗin da ya kashe. Sai Allah ya ce illa an yatina bi fahisha mubayyana, sai dai idan matan ta zo da alfahasha bayyananniya. Malaman tafsiri suka ce alfahasha bayyananniya shine mijin ya kama ta misali tana zina, ya kama ta da wani tana yin zina. To annan ya halatta ya ci gaba da takura mata, ya takura mata har sai ta nemi huli, har sai ta fanshi kanta, ta bashi wani kaso na kuɗi domin ya sake ta. Ko kuma tana yin taurin kai da yawa, yi ba za ta yi ba, bari ba za ta bari ba, ko kuma ta ja tsaki, ko kuma ta yi amma ba yadda take so ba. Nan ma ya halatta miji ya nemi ta biya dukiya kamin ya sake ta. Ko kuma tana musguna ma iyayen mijin, kamar yadda al-Imam Ibn Kathir anan ya faɗa. Al-Imam Ibn Kathir ya ce amma in ba haka ba, baya halatta miji ya karɓi wani abu domin ya saki matarsa, baya halatta ko kaɗan. Ya ce amma a hanyoyin da muka faɗa a baya nan kam ya halatta. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani na ƙa'idoji na saki. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, baya halatta ku karɓi wani abu na daga abin da kuka ba su na sadaki, baya halatta ko kaɗan. Illa an yakhafa alla yuqima hududallah, sai dai idan ku waliyai dangin namiji da kuma dangin matan suka gane cewa waɗannan ma'auratan, mijin da matan, ba za su iya tsayar da dokokin Allah ba, ba za su zauna lafiya ba. In an gane cewa ba za a zauna lafiya ba, ku waliyai kun gane wannan, waliyan mace, waliyin mace ta gane cewa da wane da wancin nan ba za a yi zaman alheri ba. To shikenan anan ya halatta waliyin matan ya biya wani dukiya a yi hul'i a raba auren. To shine Allah ya ce fa in khiftum alla yuqima hududallah, ku waliyai na ma'auratan in kun gane cewa waɗannan ma'auratan miji da matan ba za su tsaye da dokokin Allah ba, mijin ba zai ba wa matan haƙƙinta ba, matan ba za ta ba wa mijin haƙƙin shi ba, ba wanda zai ba wa wani haƙƙinsa, matan ba za ta ba wa mijin haƙoƙinsa ba, shi ma mijin baya ba ta haƙoƙin. To a nan kam Allah ya ce fala junaha alaihi ma fi maftadat bih, babu laifi a gare su cikin abin da ta fanshi kanta da shi. To idan an gane cewa da wane da wance babu zaman lafiya, ba mai ba ma wani haƙƙinsa, to za a yi fansa, za a yi hul'i. A nan za a yi hul'i, za a tafi wajen alƙali, alƙali ya raba wannan aure, alƙali ya raba wannan aure. Idan mijin ya sharɗanta cewa sai an biya shi dukiyan da ya kashe, shikenan sai a biya shi, shikenan sai a ɓata auren ne. To amma in ba haka ba, to baya halatta mace ta nemi miji ya sake ta a banza. Baya halatta, sai idan mijin ɗin baya ba ta haƙoƙinta. Idan miji baya ba wa matarsa haƙoƙinta, to anan ya halatta mace ta nemi haƙoƙinta ko kuma ta nemi saki. Ta nemi saki, imma a yi sakin kyauta, imma kuma ta biya wani dukiya a sake ta, matuƙar ba ta samun haƙoƙinta. Amma in tana samun haƙoƙinta, to bai halatta a gare ta ta nemi saki ba, baya halatta ko kaɗan. Hadisi ya tabbata daga Thauban radiyallahu anhu, kamar da ya zuwa cikin Sunanu Tirmizi. A cikin Sunanu Tirmizi ka duba hadisi na 1187, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqaha min ghairi ma ba'sin fa haramun alaiha ra'ihatul janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matan da ta nemi mijinta ya sake ta ba tare da wani dalili ba, mijin yana ƙoƙari, Matuƙar ƙoƙari wajen ba ta haƙoƙinta, amma duk da haka ta yi butulci, ta nemi mijin nan ya sake ta ba tare da dalili ba. Annabi ce ko ƙamshin aljanna ma ba za ta ji ba, balle ta shiga. Eh, ka san su ai, abu kaɗan sake ni, kai kaɗai ne namiji ne. Eh, suna da irin wannan, yanzu yanzu ta ce maka sake ni. To ga hadisin annabi, annabi ce to duk matan da take haka to kamshin aljanna ma ba za ta ji ba, balle ma ta shiga. Kamshi fa, a wani riwaya aka ce za a fara jin kamshin aljanna idan saura shekara 40 a shiga aljanna. A wani riwaya idan saura shekara 500 a shiga aljanna. Tsakanin mutum da aljanna sauran shekara 500, ko kuma wani riwaya sauran shekara 40 za a fara jin kamshin aljanna. To wannan matan da ta nemi mijinta ya sake ta ba tare da dalili ba, annabi ce kamshin aljanna ba za ta ji ba, balle mata shiga. To shi yasa lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam aka kai shi wuta sai ga mata suka fi yawa. Da aka kai shi aljanna kuma sai ya ga mata su suka fi kankanta. To shine lokacin da wata mata, wato mata sun nemi annabi ya yi musu wa'azi, ya yi musu wa'azi. To shikenan sai annabi ya yi musu wa'azi cewa su yawaita sadaka. Ya ce ya ku taro mata, nasiha ta a gare ku shine ku yawaita sadaka, domin na ga ku kuka fi yawa a wuta, ku kuka fi kankanta a aljanna. Wata mata mai bakar fuska sai ta miƙe ta ce ya manzon Allah, lima ya Rasulallah, to me yasa mata sun fi yawa a wuta, sun fi kankanta a aljanna? Sai annabi ya ce takfurnal ashir, saboda kuna yi wa mazajenku butulci, kuna butulci. Miji yayi ta ƙoƙari, yayi ta ƙoƙari, amma wata rana kawai za ta iya ta buɗe baki ta ce me ka taɓa yi? Za ta iya ta gaya maka haka. Komai fa kai kake yi fa, komai kai kake yi, amma za ta ce maka wai me ka taɓa yi. In sallah ya zo ka sayi super wax, ka sayi Senegalese, kila ka sayi hadda gold, hadda takalma, hadda himar, ka sayi komai da komai, amma sai ka manta baka sayi zobe ba, baka sayi abun wuya ba. Ka manta da abun wuya, ka manta da zobe. Sai ta manta da wannan duka, sai ta ce ha, ko abun wuya babu, ko zobe babu, wanda kai nan bata gan shi ba. Ita kullum tana kallon ina ne aka samu feluwa, ina aka samu na ƙasa, nan ne idon ta yake, amma inda aka yi daidai ba ta kallon wurin. To saboda haka baya halatta mace ta nemi saki in mijinta yana kyautata mata, baya halatta. A wani hadisi na Abu Huraira wanda ya zo a cikin Musnad ɗin Imam Ahmad, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muqtali'atu al-muntazi'atu hunna al-munafiqat. Annabi ya ce matan da suke neman saki, suke neman rabuwa da mazajensu ba tare da dalili ba, su ne munafiƙai. Kaga sai annabi ya siffanta su da munafurci. Munafurci kuma babban laifi ne, babban laifi ne, wanda in za a sa munafiki a wuta ma can ƙasa za a kai shi, a ƙasa, gara kafiri akan munafiki.
الدرك الأسفل من النار.
Eh yawwa, Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Su munafikai su ne suke ƙasa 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 na wuta. To sai ana annabi ya siffanta masu neman saki da munafurci. Duk da cewa wasu malamai suka ce ana nufin ƙaramin munafurci, wanda munafurci ana raba shi gida biyu, akwai babba akwai ƙarami. Babba shine ɓoye kafurci a zuciya, bayyana musulunci, shine babban munafurci, wanda ayan da muka karanta tana magana akan babban munafurci. Akwai ƙaramin munafurci kuma shine mutum ya dinga aikata ayyuka irin na munafikai, amma kuma shi musulmi ne, amma ayyuka irin na munafikai shi yake aikatawa. Yana ƙarya, yana cuta, yana cin amana, yana ha'inci, duk wani aikin munafikai yana aikatawa, amma kuma musulmi ne. To wannan a ce masa ƙaramin munafunci, wanda shi ma babban laifi ne, yana cikin manya-manyan laifuka da za su kai mutum wuta. Hadisi ya zo a cikin Ibnu Majah, hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tas'alu imra'atun zawjaha at-talaqa fi ghairi kunahin.
Fatajidu ra'ihatal janna wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 ama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mace ta sake ta tambayi mijinta saki, kar ta yadda akul, inji annabi. Annabi ya ce kada mace ta yadda ta nemi saki wajen mijinta ba tare da dalili ba, ba tare da dalili ba. Domin in ta yi haka ko ƙamshin aljanna ba za ta ji ba. Kuma ana jin ƙamshin aljanna idan saura tafiya na shekara 40 a shiga aljanna, za a fara jin ƙamshi na aljanna. To ita wannan matan ko ƙamshin aljanna ba za ta ji ba. Wani hadisin da ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad, ya zo kuma a cikin Muwatta Malik, hadisin daga Amra bintu Abdurrahman. Amra bintu Abdurrahman ta ce wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce Habiba bintu Sahal al-Ansariya, matar Thabit ibn Qais. Wannan matan ta yi sammako ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan sallan asuba, tun ana cikin duhu, gari bai gama wayewa ba. Tana idar da sallan asuba shikenan sai ta kama hanya ta tafi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana jiran Annabi ya dawo daga masallaci. Annabi yana dawowa daga masallaci, ta yi sa'a a wannan rana Annabi ya dawo da wuri. Wani lokaci Annabi yana dawo da wuri, wani lokaci kuma Annabi baya dawowa da wuri. To sai ta yi sa'a Annabi a wannan rana ya dawo da wuri, tun gari bai waye sosai bai, ma'ana akwai ɗan sauran duhu. Annabi ya dawo ya samu wannan matan tana jiran shi. Annabi yana zuwa ya ce, man hazihi, wannan fa wace ce? Ta ce ana Habibatu bintu Sahal. Ta ce ya manzon Allah, ai ni ne Habiba yar Sahal ya manzon Allah. Annabi ya ce ma sha'anuki, to me ya kawo ki? Ta ce la ana wala Thabit ibn Qais. Ta ce ya manzon Allah, daga yau ba ni ba mijina Thabit, ina son a raba aure a tsakaninmu ya manzon Allah. In ji wannan matan, ta ce daga yau ba na buƙatar in sake haɗuwa da wannan mijin nawa, ba ni ba shi daga yau ya manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to aje a kira mijin. Shikenan sai aka je aka kira mijinta. Mijinta ya zo, shine Thabit ibn Qais. Ya zo ya samu ga matansa ta kawo ƙaran shi ko kuma ta kawo buƙatanta a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ta gaji da zama da shi. Annabi ya ce wa mijin din, hadhihi Habiba bintu Sahlin qad dhakarat ma sha Allahu an tadhkur. Manzon Allah ya ce wa mijin, to ga wannan matanka Habiba ta lissafo abin da Allah ya kaddara za ta lissafo, ta ce ba ta son ci gaba da zama da kai. In ji matan. Manzon Allah ya tambayi matan, to akwai wani laifin da yake miki ne? Akwai wani laifin da yake miki? Akwai wani laifin da yake miki ne yasa ba kiya son shi? Annabi ya ce ma karihti min Thabit. Annabi ya tambaye ta, ma karihti min Thabit, me yasa kike kin Thabit, me ya jawo ba kiya son shi? Matan ta ce wallahi ma karihtu minhu dinan wala khuluqan. Matan ta ce ya manzon Allah, ni dai ba abin da yasa na ƙi shi dangane da abin da ya shafi addini, yana sallah cikin lokaci, yana azumi na farilla da na nafila, dangane da addini wallahi ba na aibanta shi. To haka kuma dangane da halinsa, yana da hali mai kyau, yana da hali mai kyau ya manzon Allah, halinsa yana da kyau, yana riko da addini. Illa anni karihtu da mamatahu, sai dai muninsa ne yasa ba na son shi ya manzon Allah. Wata rana shi yana zaune da wasu abokansa, ni kuma na zo zan wuce, sai na ga shi ya fi muni a cikinsu. To shi ne sai na ga Gaskiya ba zan iya ci gaba da zama da shi ba, ina jin haushin shi. Wani lokaci ma in tunani kaman tofa masa nyamu ma. To ina ganin in na ci gaba da zama da shi, ya manzon Allah, ba zan ba shi haƙoƙin shi ba, ya manzon Allah. In na ci gaba da zama da shi, ba zan ba shi haƙoƙinsa ba, kuma sakamakon haka Allah zai kai ni wuta. In ban ba shi haƙoƙinsa ba, Allah zai tura ni wuta, ya manzon Allah. To shine, ya manzon Allah, ni ina son a raba aure tsakanina da shi, don ba zan iya ba shi haƙoƙinsa ba. Haushi nake jin shi, ina jin haushin shi. Ba zan iya masa biyayya ba, kuma in bai masa biyayya ba zan tafi wuta, ya manzon Allah. To ya manzon Allah, ina son a raba aure. To manzon Allah ya ce mata, atarudina alaihi alhadiqa? To zaki mayar masa da gonansa ne? Daman gona ne shine abinda ya bayar a matsayin sadaki. Ya ba da gona a matsayin sadaki. To manzon Allah ya ce, to shikenan, zaki mayar masa da gonan shi? Sai ta ce, ƙurai, zan mayar. Ta ce, na'am ya Rasulallah, zan mayar. Sai manzon Allah ya ce wa mijinta, aqbil alhadiqata wa talliqha tatliqa. Ya manzon Allah, ay manzon Allah ya ce wa mijin, to karɓi gonanka sai ka sake ta saki ɗaya, ka sake ta saki ɗaya. To wannan shine ake ce masa khul'i. Khul'i, idan mace ta ga ba za ta iya cikakken biyayya ga mijinta ba, to shikenan za ta iya yin khul'i. A nan yin khul'i. To wannan yana da bambanci da wanda muka faɗa ɗazu kuma. Wancan tana son mijin amma tana masa shigantaka, shine na ɗazu. Na yanzu kuma ba za ta iya ba wa mijin haƙƙinsa ba, shi yasa za a yi hul'i a nan guri. To sai manzon Allah ya ce wa mijin ɗin yi haƙuri. Mijin kuma ya ce, ina son ta, ya manzon Allah. Manzon Allah ya ce, a yi haƙuri, ka karɓi gonanka, ka yi mata saki guda ɗaya kawai, shine kawai abin da za a yi. To shikenan sai ƙashi na kafaɗa. To daga wannan lokacin sai ya zama tana jin haushin mijin, kamar da matan ta gaya wa Nana Aisha. Amma wanda ta gaya wa manzon Allah kuma ba ta faɗi wannan. Ka san wani lokaci mata a su su magana da suke yi za ka samu da ɗan bambanci, wanda in za su gaya wa namiji za ka samu ana samun ɗan bambanci. Manzon Allah ne da ya tambaye ta, ta ce babu wani matsala dangane da abin da ya shafi addini, shi mai riƙon addini ne, dangane da halinsa kuma yana da hali mai kyau. Shi dai matsalar shi mummuna ne kawai, shi ne matsalar da ta faɗa. Wa inna ma anni karihtu da mamatahu, ta ce ni dai munin sa ne ya dame ni. To amma yadda ta gaya wa Nana Aisha kuma ta ce ai mijin ya yi mata duka, ya fasa mata kashi na kafaɗanta. To fashtakatu ilayhi, saboda haka ta gaya wa Nana Aisha, na Aisha kuma ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira mijin, mijin ya zo, sai manzon Allah ya ce khudh ba'da maliha wa fariqaha. Manzon Allah ya ce to shikenan, karɓi wani ɓangare na dukiyanta, sai ka rabu da ita kawai. To shikenan sai aka tambayi matan, to menene ya baki sadaki? To mijin ya ce fa inni asdaqtuha hadiqatayn fa huma bi yadiha. Mijin ya ce a wannan riwaya, mijin ya ce gonaki guda biyu ne na bata a matsayin sadaki. A riwayar da gona ɗaya ne. A wannan riwaya na Nana Aisha kuma cewa ya bata gona biyu shine a matsayin sadaki.
Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhuma wa fariqha, karɓi gonakanka guda biyu sai ka sake ta kawai. To wannan kaga daɗi na musulunci. Ashe idan mace ta ga ba za ta iya yin biyayya ga mijinta ba saboda wani dalili mai ƙarfi, to tana iya neman araba auren, shine huli, ta mayar wa mijinta kuɗin da ya kashe lokacin aurenta, shi ke miji kuma sai ya yi haƙuri ya sake ta domin a samu zaman lafiya, a samu zaman lafiya, a rabu lafiya ya fi, ya fi. To idan aka yi hul'i fa, to kaddara yanzu miji ya karɓi dukiyar da ya kashe lokacin da zai auri wannan matan, sannan kuma sai ya zo lokaci ya ƙare matan ta ce ya sake ta, to za a yi hul'i, za ta mayar da dukiyar da mijin ya kashe mata lokacin aure, to shi kuma mijin zai sake ta. To yaya za ta iddata? To shine tambaya, ya za ta iddata? To mafi yawan malamai sun tafi akan cewa za ta idda na jini ɗaya ne kawai. Iddan jini ɗaya kawai shine abin da za ta yi, za ta idda na jini ɗaya kawai, wanda shine ake ce masa istibra'i, domin a tabbatar da wato ba ta ɗauke da komai na ciki, babu ciki tare da ita. To saboda haka sai ta yi jini guda ɗaya, in ta yi jini guda ɗaya daga nan shi kenan babu komai kuma. Idan huli aka yi, mace ta biya kuɗi mijinta ya sake ta, to shi kenan babu komai kuma, babu batun komai, ba za a yi komai ba. Sannan kuma idan ta jini ɗaya kawai, in ta gama jini guda ɗaya ta yi tsarki, ya halatta ta auri wani miji daban ba shi ba. Ya halatta ta yi aure bayan ta yi jini guda ɗaya. To ina gani ya kamata mu tsaya nan insha Allah, ba za mu iya ƙarasa tafsirin aya ba sai an jima kaɗan bayan magariba sai mu ƙarasa tafsirin aya ɗin insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abin da ya zama kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. سبحانك اللهم.